Iyalina take na mai mutunci ne haka, gun kulawa kowa da nashi ba a zamo daidai ba. Kyan hali zane iya fahimta ne, wanda ke zaune shi yake manne. Yanzu kwa gane wannan batu akan iyali ne, mai gida babba sai kana duba, dan rashin tarbiyya ba ta zama abin so ba. Yanzu kai waye tun a lokacin yaye, tun ɗa yana goye rayuwarsa duk a ɓoɓɓoye ya girma.
Daga daɗaɗa nau'ika mabambanta ganyayyakin shayin Akbar. A kowane lokaci muna buƙatar sinadarin da ya daidai da yanayin da muke ciki. Ganyen shayin Akbar zaɓi ne a gare mu da ke samu nishaɗi, farin ciki tare da abokai. Akwai ganyen shayin Akbar na kowane ɗanɗano, kama daga ɗanɗanon strawberry, blackcurrant, mixed fruit. More da ganyen shayin Akbar a kowane lokaci. Ganyen shayin Akbar akwai shi na kowane ɗanɗano. Za a iya samun ganyen shayin Akbar a kowane shago, musamman Quick Buy Supermarket.
Shin ko ka san rashin ruwa na iya rage hankali da jinkirta tunani da kuma rashin ƙarfin jikinka? Shi yasa na zaɓi ruwan Nela Water, ingantacce kuma tsarkakakke domin samun kuzari. Idan ka ci gaba da shan ruwa yadda ya kamata, ƙwaƙwalwarka za ta fi aiki, jikinka zai sauyi, ranarka za ta fi kyau. Ruwan Nela kenan, ingantacce, tsaftataccen ruwa mai sa kuzari.
Awal, wannan bawan Allah da kuka zo da shi, ni ban san shi ba, kai na sani. Ina tantamar duk abin da ya gaya mun, amma kai duk abin da ka gaya mun zan yarda. Shi yasa na ce mu zo gefe in ji ta bakinka.
Kaga wancan gayan da kake gani shi? Duk abin da ya faɗa ma gaskiya ne. Miliyan 5 ba wata tsiya bace a wajen shi. Kawai kai abin da nake so da kai, kawai ka amince ka shirya ka zo mu tafi. Kawai.
Dole in yi mamaki, Awal. Waɗannan kujerun dududu nawa ake sai da sabbin su ma? Kujerun da dududu ba su wuce miliyan 2, 3 ba, su ne zai bani kyautar miliyan 5 don kawai in taimaka a dawo masa da su? Kai, akwai abin tambaya nan.
Shi fa ba wai maganan sababbi yake ba, shi waɗancan ɗin kawai yake so. Ka gane? Shi yasa yana so a dawo da su ya bada wannan miliyan 5 ɗin. Miliyan 5 fa shi a wajensa ba wata tsiya bace ba. Ba komai bace. Kawai ni so nake kawai ka amince.
Na ji, na amince za mu tafi tare. Amma gaskiya ba inda zan je ni sai an sa min kuɗin na gani. Saboda ba zan shige gaba a dawo da kujeru a zuwa canza min magana ba.
Gaskiya ne, kai ma ka yi magana. To yanzu abin da nake so da kai, ɗan yi haƙuri, ba ni minti 2 da Allah.
Yi sauri, ina jiran ka.
Okay.
Miliyan 5?
Awal.
Na'am.
Allah ya sa ka shawo kan shi, zai yadda ya bi mu.
Eh, ya amince. Amma fa gaskiya yana kokonto akan kuɗin da kace za ka bashi.
To yanzu me yake so a yi masa?
To, abin da yake so a yi masa shine fa shi gaskiya sai an bashi wannan kuɗin fa kafin ya tafi.
To Auwalu, ka san wani abu ne? Yanzu idan fa muka bashi kuɗin nan, muka je tare da shi ba a samu sa'a a an so kujerun nan ba, kai ka san zai yi wahala fa ya dawo mana da kuɗaɗen mu.
Ni ma wallahi haka nake tunani.
To amma Auwalu, wani hanzari ba gudu ba. Ni kuɗin da ke cikin account ɗina sun riga sun ƙare. Amma ka san wani abu ne? Dan Allah mu je ka lallashe shi. Ka gaya masa cewa idan har aka dawo da kujerun nan, wallahi zan nemi kuɗin sa in bashi.
Kai, gaskiya ba zai yadda ba. To amma ka san wani abu, ni yanzu ina da kuɗi a wajena. Kwanan nan na sai da gona ta miliyan 20. Ni zan ranta maka. Idan na ranta maka, Kai kuma daga baya sai ka dawo min da kuɗi na.
Wallahi na yarda a yi hakan. Amma fa sai mun yi da sharaɗi da shi, sai mun yi yarjejeniya da shi. Idan muka je aka dawo da kujeru ya ci kuɗi, in kuma ba a dawo da kujeru ba fa zai dawo mana da kuɗaɗen mu, ko ba gaskiya ba?
Eh, gaskiya ne. To amma yanzu shikenan, tunda dai har mun yi magana hakan. Ka gane?
Eh.
To kawai mu je mu same shi.
To shikenan, mu je.
Yawwa, mu je. Ah, Mudansir, mun riga mun gama magana da Adnan. Ya amince zai baka kuɗi kafin mu je. Amma fa da akwai sharaɗi.
Me sharaɗin?
Sharaɗin shine idan muka je wajen kawunka, idan bai bamu kujeru ba, za ka dawo mana da kuɗin mu.
Ba damuwa, na amince.
Kaji Aminu ya ce ya.
To shikenan, ba shi account number ya tura ma da kuɗi.
Duka 5 million ɗin zan tura masa?
Eh mana, mun riga mun gama maganan nan fa tun a can wuraren, kuma ka sani.
Kana sane da lissafin da yake kanka?
Ina sane da lissafin nan.
Idan fa na bashi miliyan 5, kuɗi na zan miliyan 25 a kanka.
Awali, na sani mana, ka tura mai.
Faɗa mun account ɗin naka.
Okay. 00 181 666 52.
Sun shigo?
Sun shiga.
Yawwa, to alhamdulillah. Yanzu abin da muke jira, kai kaɗai kawai muke jira. Kai maza ka je ka haɗo kayanka, kawai ka zo mu tafi.
Yanzu ma kuwa.
Eh, muna jiran ka fa. Dan Allah, don't waste our time da Allah. Kai.
Yau, to yanzu mu fara shiryawa ko?
Ok, za mu gyaggyara su?
Eh.
Ok.
Bala, wai me ke faruwa a gidan nan ne? Ɗazu manaja ya shigo shi da lauya, yanzu kuma na ga akawuntan ya zo.
To ka sani ko taro suke ba ka sani ba?
A'a, haba, ya za a yi taro a gidan nan ban sani ba?
To gashi nan ga zahiri. Ai ya kamata ka san zan taro ne.
Ai in taro ne ma kai ya kamata a ce ka sani, saboda kai kake a bakin gate, kake ganin shigowar wanda yake shiga da fita.
Dan Juma, kai ba kuku ne. Kai da kake cikin gida kake tare su, ai kai ya kamata ka san cewa taro za a yi. Tunda in har taro za a yi, ai kai ake ba umarni ka dafa abin da za a ci a sha gurin.
To ni dai a cikin gidan nan ne yallaɓai ko ruwa ban gani an kawo ba, ballantana in sa ran taro za a yi.
To ina ga watakila tunani tunda watakila manyan baki ne an tura hotel mai kyau, gidan abinci mai kyau, a so musu abinci mai daɗi, mai tsafta, mai ƙarfi.
Ok, kamar yaya oda ya sa?
A to, wani misali ai.
Kai tun da muke tare da mai gida ka taɓa ganin ya ba da oda an je waje an siyo masa abinci ina nan?
Ai ba yau aka fara ba.
Wannan ƙarya ce da ƙirƙirarren zance irin naka. Ni ɗin nan ko lokacin da ministan noma ya zo da tawagarsa, ni ne masu girki suka ci suka sha suka yi hani'a.
Sarki.
Wannan ina alfahari da wannan.
Rashin sani ya fi dare duhu. Ai wannan babu alfahari bane. Ina ma a ce ka je ka leƙa ka gansu lokacin da suke ci abincin nan. Kada ka sa su kuka. Gaba ɗaya fa ƙwalla suke yi fa suna binda majina. T-shirt ɗin fa ɗan laɓa fa ranar ya ƙare. Ina nan fa na gan sun fito wujiga wujiga kowa da ƙwalla da majina. Na haka nake tambaya ka ce min ai yaji ka lafta musu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya isa tsakanina da kai Bala da kai mun wannan sharri.
Yan fashi da yan ta'adda suna can a daji suna kashe al'umma, kai kuma kana nan kana kashe al'umma da yaji. Da abinci mara daɗi.
Suwa za ka yan fashi da yan ta'adda yan uwanka suna can a jeji suna kashe al'umma, kai ma ka shigo gari ka samu waɗanda za ka kashe.
Idan dai har musulmai ne ba ruwa wani aikin laifin su tsakaninsu da Allah ne, yan uwana na yadda.
Ni na dangana mu abu da musulunci.
A to misali ya naka maka. In dai musulmai na karɓa yan uwana ne, laifukan su kuma Allah ya yafe musu, Allah shirye su.
Bala.
Ina son ji hankalinku, ku zama masu haƙuri da tawakkali, sannan mu ɗauki wannan abun a matsayin jarabawa, domin dukkan ɗan adam baya tsallake jarabawa da Allah ya ƙaddara masa. Saboda haka kowa ya kwantar da hankalinsa. A ƙarshe kuma mu yi haƙuri da duk wani hukunci da wannan shari'a ta tanadar.
Ranka ya daɗe, mun ji daɗin wannan bayanin da kai mana. Duk lokacin da wani abu ya taso, kakan tara mu, kai mana bayani tun da za ku kwantar mana da hankali. To amma kafin nan, Wane ƙoƙari hukumar 'yan sanda suke don ganin sun kammala binciken inda wannan kuɗin suke?
'Yan sanda sun yi ƙoƙari sosai, kuma ni kaina na yaba da ƙoƙarinsu wajen gano wanda suke da hannu a cikin wani abin da hana.
Yanzu za mu jira umarnin kotu, domin bayan an gama tattara bayanai, kotu ce kaɗai take da alhakin yanke hukunci, kamar yadda aka yanke hukunci a baya.
To, mu dai babban burinmu shine za a gano wancan kuɗaɗen da Alhaji Fadalla ya ba mu Uncle Kabir, saboda wanda daga bisani Alhaji Tahir ya ƙwace daga hannunsa. At least idan an samu muka gano wurin da wannan kuɗaɗen suke, asaran da muka ɗan yi, at least za mu ɗan rage wani abu.
Ni ma haka nake fata a kanta, domin samun nasararmu ya dogara ne wajen gano inda kuɗin suke.
To Allah ya bayyana.
Amin.
Amin, amin.
Shin ko ka san rashin ruwa na iya rage hankali da jinkirta tunani da kuma rashin ƙarfin jikinka? Shi yasa na zaɓi ruwan Nela Water, ingantacce kuma tsarkakakke domin samun kuzari. Idan ka ci gaba da shan ruwa yadda ya kamata, ƙwaƙwalwarka za ta fi aiki, jikinka zai sauyi, ranarka za ta fi kyau. Ruwan Nela kenan, ingantacce, tsaftataccen ruwa mai sa kuzari.
Ina jin baya nan ko? Na ga gidan a kulle.
Gaskiya baya nan. Ko da na zo ni ma ban same shi ba.
Ba karɓi lambar wayar shi ba?
Ban karɓi lambar wayar shi ba, sanda muka haɗu muka yi magana, akan lamba kawai ya karɓa ya tura kuɗi.
Ka yi kuskure. Ai nan gaba in za ku yi mu'amala da mutum, ka karɓi lambar wayar shi. Yanzu ka ga lambar wayar shi, nan gaban za ka neme shi ba ka sha wahala ba.
Ina karɓar lambar duk wani wanda mu'amala ya haɗa mu da shi. Wannan karan ne kawai aka samu akasi ban karɓa ba.
To gaskiya duk inda yake ka nemo mana shi, domin mun sa gidanmu a kasuwa. In yana da kuɗin biya ya biya, in bai da kuɗi ya gaya mana mu damar da kuɗinsa ya tashi mana daga gida.
Shikenan Alhaji, zan yi ƙoƙarin ganin na yaka yau ɗin nan. Insha Allah.
To shikenan, ni zan je in koma. Amma ka tabbatar kun haɗu yau ɗin nan ba sai gobe ba.
Insha Allah za mu haɗu. Yau yau ɗin nan ba sai gobe ba. Kai. Daga Malam Musa zan kira ya zo ya jira min shi a nan. Ko da ko wani uzuri ya kama ni.
Yawwa, Adnan, ka ga yanzu gashi nan mun riga mun zo kuma dare ya riga ya yi, sai dai mu yi haƙuri sai gobe. Saboda waɗanda muke so mu gani ba za mu samu daman ganin su ba.
To ai mun haka ne ba matsala. Allah Ubangiji ya kai mu gobe. Da yau da gobe ai duk ɗaya ne. Amma Mudassir sai mu je da shi gidanmu ya kwana ko?
A'a, ka bari je gidan kwana, goben kawai sai mu haɗu.
A ka ga Mudassir, ni gaskiya hankali na ba zai taɓa kwanciya ba. Ka zo mu je gidanmu ka kwana. Kaga gobe da safen Allah ya kai mu sai mu je ma raka ka gun kawun naka a yi maganar kujerun. Ko ba haka ba?
Eh, Mudassir, ka yi haƙuri kawai ku tafin, ka gane? Ba matsala, ku je kawai. Eh.
Shikenan mu je.
Me adaidaita? Za su baka kuɗin gaba ɗaya. Yawwa, to sai da safen.
To Awal, na gode.
Yawwa.
Yawwa, sai da safe.
Waye wannan?
Ni ne, baka gane ni ba ne? Ejen ne.
To, Baba Ejen a cikin daren nan? Fi sabilillahi.
Tun rana muka zo nan ni da Alhaji, amma aka ce baka nan. Maƙocinka ya ce ka ɗan yi tafiya za ka dawo.
Amma lafiya kuke nema na a cikin daren nan haka?
Alhajin da ya baka wannan gidan aya ya sa wannan gidan a kasuwa.
In dai dan wannan ne, ai da sai ku bari da safe mu haɗu a tsanake mu yi magana tsakaninmu.
A'a, Alhaji kuɗi yake nema, shi yasa ya sa wannan gidan a kasuwa. A kaca-kaca.
To amma nawa aka yi masa kuɗi gidan?
Miliyan 50 kacal yake so.
To shikenan, na yadda zan siya. Gobe in Allah ya kai mu misalin ƙarfe 6 na yamma, ku zo Idan kuɗin sun haɗu insha Allah zan bayar.
Ƙarfe 6 ya yi nisa na yamma. Gobe gobe yake son wannan kuɗin.
To shikenan, Allah ya kai mu goben insha Allah misalin ƙarfe 12, to ku zo a lokacin insha Allah na gama haɗe-haɗe na, zan har haɗa kuɗin ku in baku. Kana da namba na ko?
A'a, ba ni da shi.
To shikenan, bari in karɓi namban ka sai in kira ku gobe da safe sai ku same ni kawai, shikenan zan.
Iyalina.
Kai. Gaskiya ina da tantama akan maganar da Adnan ya faɗa min. Ya za a yi ta kashe kuɗi akan kujeru? Maƙudan kuɗi irin wannan. Kai. To, bari dai in bi shi a hakan in gani. Gara kawai in haƙura in bi shi a hakan dai in gani.
Mudassir, Mudassir, Mudassir.
Adnan, gari ya waye ne?
Wallahi gari ya waye. Asuba ta yi, ga nan ana ta kiran sallah. Dama na kusa gari ya waye mu tafi.
Haba. Ya za a yi mu tafi tun yanzu ko sallah ba mu yi ba?
Ka zo mu tafi mana. Idan muka tafi kan hanya ga masallatai nan ko ina za mu iya tsaya mu yi sallah a wurin ai.
Yanzu ko mun fita ba za mu samu abun hawa. Sai dai mu taka a ƙasa kuma gidan da nisa.
Haba Mudassir, a wannan lokacin akwai masu adaidaita wanda suke fitowa. Saboda haka idan mun fita za mu same su sai mu ɗauke su mu tafi kawai.
Amma ko mun je gidan kawuna yanzu na san yana bacci. Sai ƙarfe 8 yake tashi. Kaga yanzu kuma ko ƙarfe 6 ba ta yi ba. Yanzu fa ake kiran sallah asuba. Don Allah mu bar abun nan sai gari ya waye.
Mudassir, ba za ka gane ba ne. Ka san Allah yanda na ga rana haka na ga daren nan. Na kasa rintsawa. Ka ga ba zan iya bacci a wurin nan ba. Saboda haka dan Allah ka tashi mu je. Kai ba bako ba ne. Yanzu idan mun je kawai shiga cikin gidan za ka yi kai masa magana ya fito. Mu yi maganar da za mu yi.
To ya kamata mu kira Awolo saboda bai dace mu je ba tare da shi ba.
To shikenan, ka kira shi a wayarka. Sai mu tafi tare gaba ɗaya.
Hello, wane ne?
Awolu ni ne, Mudassir ne.
Mudassiru, lafiya ka kira ni da asuba? Ba sai da safe za ku fito ba ne?
Yanzu muke shirin fitowa za mu je bakin titi. Daga nan kuma za mu hau abun hawa mu je gidan kawun nawa.
Ka ce har kun fito. Kuna ina?
Ah, yanzu ma kuwa za mu fito daga gidansu Adnan.
Tare kuke da Adnan ɗin ne?
Eh, tare muke da shi, gashi nan kusa da ni.
To ku jira ni, ga ni nan zuwa. Yanzu zan taho.
A'a, ai tun da kafi mu nisa ka bari kawai za mu biyo ta layin ku sai mu ɗauke ka.
Ok, to ga ni nan zuwa. Da Allah kar ku wuce. Ku jira ni, yanzu zan fito mu tafi.
To shikenan, sai mun zo.
Mudassir, me ya ce maka?
Eh, mun yi da shi dai za mu biyo ta layin su mu ɗauke shi.
Hai, Allah.
Najib! Najib, wai ba ka zo mu yi sallar? Najib, wannan ai $100 ne.
Yanzu nan na gan shi a nan ƙasa, na ɗauka ma kuɗinka ne ai.
A'a, ba tawa ba ce. Amma ba ni ita nan. An jima sai mu kai wa Abba mu tambaye shi mu ji ko tasu ce.
A Ilyas, ka san baba da bin diddigi. Zai tambaye mu ina muka samu wannan kuɗin, Ilyas.
Sai mu faɗa masa gaskiya. A nan muka tsince ta yi. Mu je mu yi sallah kawai.
To shikenan.
Daga daɗaɗa nau'ika mabambanta ganyayyakin shayin Akbar. A kowane lokaci muna buƙatar sinadarin da ya daidai da yanayin da muke ciki. Ganyen shayin Akbar zaɓi ne a gare mu da ke samu nishaɗi, farin ciki tare da abokai. Akwai ganyen shayin Akbar na kowane ɗanɗano, kama daga ɗanɗanon strawberry, blackcurrant, mixed fruit. More da ganyen shayin Akbar a kowane lokaci. Ganyen shayin Akbar akwai shi na kowane ɗanɗano. Za a iya samun ganyen shayin Akbar a kowane shago, musamman Quick Buy Supermarket.
Iyalina take na mai mutunci ne haka, gun kulawa kowa da nashi ba a zamo daidai ba. Kyan hali zane iya fahimta ne, wanda ke zaune shi yake manne. Yanzu kwa gane wannan batu akan iyali ne, mai gida babba sai kana duba, dan rashin tarbiyya ba ta zama abin so ba. Yanzu kai waye tun a lokacin yaye, tun ɗa yana goye rayuwarsa duk a ɓoɓɓoye. Ya girma a yi alfahari da shi ba za a koka ba. Iyalina. Dan rashin tarbiyya ba ta zama abin so ba. Yanzu kai waye tun a lokacin yaye, tun ɗa yana goye rayuwarsa duk a ɓoɓɓoye. Ya girma a yi alfahari da shi ba za a koka ba. Iyalina.